Ni ba na rantse da Allah ko da zan ga babu ma. Yanda nake jin yunwan nan cin ta zan yi, na rantse da Allah. Gashi dan bikin ma da ake dan yin kwana 2, sati kusan 3 kenan, ba ma wani biki balanta na mu je walima.
Wai shi kenan mu yanzu aka za mu ta zama muna rayuwa ba abinci kullum kai wai gidan ku ba abinci bane?
Ba ma ta da.
Mama, to ka sato mana.
Ba ma ta da.
To ka sato mana yunwa.
So sanadi na zubar da hawaye na.
Me a gidan? Kai abokina.
Ba da san raina.
Kai. Ya.
Ya kai ne? Haufa na.
Lafiya lau.
Za ka iya dukan gawa. Wallahi za ka iya dukan.
Na me?
Yunwa muke ji, ga abinci kana tambayan mu wai.
To ni na sa ku ji yunwa? Bikin dan Magyaza ne aka yi jiya, kuma yau za a tafi da amaryan. Na rantse da Allah shine na an so walima ta.
Amma kai munafiki ne, ka san da waliman nan ka zo gida ka fita.
A to ya ba zan zo mu ta ba sallan in je da ku in ki samu? Kai dan girman Allah Tsaya, tsaya, tsaya mana.
Sa mana, aje mana.
Ku ci gaba da firar ku.
A wannan harkar tawa ce, ni zan fara ci tukunna. Ku banni.
Gane ba kai.
Banni bannan fara tukunna.
Shi lalla.
Bannan.
Rabu da shi.
Dan tsako.
Wallahi kuɗi yaran nan in ba keke zan siya mai wallahi.
Oho oho.
Wallahi.
Yo. Yo, wa ya san gawa fari, wa ya san wanda
Wani za mu rage ma, za mu rage ma.
Ai a sai na fara ci fa. Ai alamun ƙarfi yana ga
Rabu da ɗan wahalan nan dalla ya fara ci da.
Kai matsalar ka kenan, mu muka samu ba ma buye ma fa haka muke zuwa mu zauna.
Ka gani, alƙur'an sai na fara ci. Alƙur'an ba za a minci na do ba, alƙur'an sai na fara ci.
Ka bar shi kai ya sanyi.
Kai.
Kai ya sanyi.
Kai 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 kai.
Ka jira da Allah, kai da Allah dan gaggawa. Kana jin yunwa za ka ga daɗin miya. A'a. Me ya faru?
Kai ta aman.
Ka tona dutse ne?
Na rantse da Allah ni dai ko zan ci na mutu na ci.
A wannan ka abinci kawai. Na wannan wawan kaji ka kawo mu mutane abinci ka lalata mana ciki. Da ci wannan abincin garan yi wata abinci ba.
Na rantse da Allah. Dan Magyazo ya mun cinado. Alƙur'an da na sani ban je ɗan auren ba.
Hello. Ya barkan ku dai.
Barka dai.
Ha? Ana ta cin abinci ne.
Allah ka dame mu da surutu. Ka san me muke ci ne?
Na rantse da Allah wani abincin biki aka yi, miyar yanda ka san menene, na rantse da Allah ba daɗin gaba balle na ba. Wannan ai na ci sai ne amai.
Ga dai miya ake. A fuska ta yi kyau.
Na rantse da Allah.
Amma a baki. Kai.
Allah guje Allah ta gashi.
Amma gaskiya an yi rabon azanci. Ko da yake akwai rashin sani. Kuma ta za a samu ci gaba idan za ka yi biki, walima, suna, duk wani taro da za ka yi wanda ya shafi girki, za a yi miya da makamancin haka. Akwai kamfani yana nan mai suna a Smith Port Company da ke Kurmin Mashi, Kaduna.
Dan girman Allah?
Ƙwarai kuwa, a Mashi Road. Asma'u Muhammad Lawal ita take miya iri-iri, duk wanda kake so. Idan aka kai ta gurin taro, kowane irin taro ne, ba Kaduna kaɗai ba, Abuja, Jos, Lagos, kai ba ƙasar nan kaɗai ba, a ƙasar waje, ta cancanta Asma'u Muhammad Lawal ta je ta miya a karɓa a ci ta cikin daɗi da walwala da annashuwa. Shi yasa nake bi guri-guri duk inda za a yi biki, walima, suna, in sanar da su cewa su garzaya su je Mashi Road da ke Kurmin Mashi, garin Kaduna. Za ku samu Smith Port da ke Mashi Road a garin Kaduna. Za ku je gurinta. Idan ka je ka ce me miya miya, za ka gurin Asma'u Muhammad Lawal.
Me yasa ba kai su dan Magyaza ba sun je ka duba wannan miyar da suka yi ba daɗin gaba na baya, ai sai ta sa ni amai.
To a lokaci bai kure ba, don haka zan iya zuwa an garzaya yanzu dukkanin wanda na san suna da taro, walima, biki, suna, kuma ko ina ne, in san da su. Duk in ka fara ta fara wa miya wannan matar, na rantse da Allah sai ka ce ka daina miya a gidanka. Ku tashi mu je in kai ku gurin mai miya miya, ku je ku lasa miya, ku je yadda take.
Mu je, mu je, mu je.
Je ma ni in wanke ɗacin bakin nan na.
Dole ne.